Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baya ka ‘yan uwa, mu ƙara kiyaye Allah subhanahu wata'ala, matuƙar kiyaye shi, mu kiyaye dokokin Allah, kar mu yadda mu mutu face muna musulmi. Ya Allah, ka kashe mu a musulunci. Huɗuban mu a yau tana magana ne akan lokacin da muke ciki na wannan wata, ma'ana wata na Sha'aban. Watan Sha'aban wata ne mai albarka cikin watanni, wata ne wanda da yawa daga cikin mutane sukan rafkana su manta cewa wannan wata akwai abubuwa da ake so a aikata na ibada a cikin shi, ko don wasu abubuwa, musamman halin da muka tsinci kanmu a yanzu, lokaci na magana na siyasa, na zaɓe, sai ya mantar da mu lokacin da muke ciki kuma na ibada ga Allah subhanahu wata'ala. Shi musulmi kowane lokaci a duk halin da ya samu kanshi ana so ya kasance kar ya manta da Allah, ya dinga tuna Allah a kowane lokaci, yana bautar Allah. Wannan shi zai sa ya tsira duniya da lahira. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, akwai sahabi Usamatu bin Zaid yake tambayan manzon Allah, ya ce, ya Rasulallah, na ga kana yawaita azumi a cikin wannan wata na Sha'aban. Watan Sha'aban Annabi sallallahu alaihi wasallam yana azumi da yawa a ciki. A wata ruwayar ma aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana azumin Sha'aban kullahu illa qalila, ma'ana yana azumin watan gaba ɗaya sai dai ɗan kaɗan. Dalili kuwa shine Annabi sallallahu alaihi wasallam mastakmala shaharun illa Ramadan. Babu wani wata da Annabi ke cika shi 30 gaba ɗaya azumce shi 30 ko 29 sai dai watan Ramadan. Amma a watan Sha'aban yakan yi azumi da yawa, har sahabbai suna gani kamar ma duka azumi, kamar ma yana azumtar watan ne gabaki ɗaya, saboda yawaita azumi a cikin wannan wata na Sha'aban. Sai aka tambaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, me yasa Annabi yake haka? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, zalika shaharun yaghfulun nasu an. Wata ne wanda mutane da yawa suna rafkana, suna mantawa ma sun shigo wani wata na ibada. Sai ce wannan watan kuwa shine baina Rajabin wa Ramadan, wata ne wanda yake tsakanin Rajab da kuma Ramadan, ma'ana watan Sha'aban kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yawaita azumi a cikin wannan wata na Sha'aban. Saboda haka sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mu yawaita ibada na azumi a ciki. Azumi na nafila abu ne wanda ake buƙata a kowane lokaci a wajen musulmi. Azumi na nafila abu ne wanda ake so, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi cewa man sama yawman fi sabilillah ba'adallahu bidhalika al-yawmi wajahu 'anil nari 70 kharifa. Yace duk wanda ya azumin kwana ɗaya saboda Allah, Allah zai nisantar da tsakanin shi da wuta kwatankwacin tafiyar shekara 70, in ji manzon Allah. Azumin kwana ɗaya na nafila saboda Allah za a nisantar da kai tsakaninka da wuta kwatankwacin tafiyar shekara 70. Kuma duk lokacin da mutum ya nisa daga wuta sai kusa da aljanna, in ka je kusa da aljanna sai shigewa. Allah ka shigar da mu baki ɗaya. Saboda haka ana son yawaita azumi na nafila a cikin wannan wata na Sha'aban. Abu na farko kenan. Abu na biyu, a wannan wata na Sha'aban Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dalilin da yasa yake yawaita ibada ko azumi a ciki, ya ce wata ne wanda turfa'u al'amalu fihi ila rabbil alamin. Wata ne wanda ake ɗaukan ayyukan da mutum ya yi gabaki ɗaya ake kai shi wajen Allah subhanahu wata'ala, ko ake kai ayyukan gaba ɗaya wajen Allah. Sai ce fa'uhibbu an yurfa'a amali wa ana sa'imun. Ya ce ni kuma ina so a ɗaukaka aiki na zuwa ga Allah, mala'iku su ce yanzu ma mun baro shi yana yin azumi. Da haka Annabi sallallahu alaihi an tambaye shi, me yasa kake azumi ranar Litinin da ranar Alhamis? Sai ce ranaku ne wanda ake ɗaukaka ayyuka da mutum ya a mako zuwa ga Allah. Ko kuma a wata ruwaya da ya ce ranar Litinin zalika yawmun wulidtu fihi, ya ce ranar Litinin rana ce wacce aka haife ni a ciki, shi yasa nake azumi na ranar Litinin. Ranar Alhamis kuma duk aikin da mutum ya a mako, to a wannan ranar Alhamis ake ɗaukaka ayyukan nan gabaki ɗaya zuwa ga Allah subhanahu wataala. Ya ce ina so yanzu idan mala'iku ma sun kai aikin sai su ce yanzu haka mun baro shi na azumi. Hakanan azumi a cikin watan Sha'aban, shi kuma duk abin da mutum ya aikata na ayyukan alkhairi a shekara, a cikin watan Sha'aban ne ake tattara wannan ayyuka ga baki ɗaya A kai su ga Allah subhanahu wata'ala. Sai ce ina so a kai ayyuka na wajen Allah, mala'iku su ce yanzu ma haka mun baro shi yana azumi. Shi yasa ake so mu yawaita azumi a ciki. Abu na gaba shine ba azumi kaɗai ba, ana so mutum ya yawaita ayyuka na alkhairi da yawa. Saboda me? Saboda kusantar Ramadana, domin yanzu muna gab da Ramadan. Da yawa wasu ma sun manta cewa fa Ramadana na kusa saboda maganar siyasa. Cewa yau fa muna 10 ne ga watan Sha'aban, kenan nan da kwana 20 fa za mu fara Ramadan insha Allah. Muna roƙon Allah, ya Allah ka riskar da mu Ramadan. Allahumma ballighna Ramadan. Ya Allah ka kai mu azumin Ramadan da imani da lafiya. Allah ka ba mu, ka kai mu, ka sa mana da cikin wanda za mu azumci wannan azumi yanda kake, yanda ka umarce shi ya Allah, ko yanda kake so a yi shi ya Allah. Da haka wannan wata na Sha'aban ana so mutum ya yawaita ayyuka na alkhairi. Me yasa? Domin su taimaka mai ayyuka da zai yi na alkhairi a cikin watan Ramadan. Domin watan Ramadan wata ne wanda ake son yawaita ayyuka. To tun yanzu ya kamata ka saba ayyuka na alkhairi. Ayyukan alkhairi da yawa don an san su. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi kanshi yana yawaita ayyukan alkhairi a cikin wannan wata na Sha'aban, wanda kuma Allah da kanshi ya ce liyaghfirallahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. Allah subhanahu wata'ala ya gafarta ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zunubin da yayi a baya da wanda zai yi a gaba, alhali annabi bai ma yi a bayan ba kuma bai ma yi a gaban ba, amma kuma Allah ce duk ya gafarta mai. Amma duk da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake tashi, yake har yana tsayuwan dare har kafafuwan shi suna kumbura. To ina ga ni, ina ga kai, wane ne ya gafarta mana? Saboda haka wa yake da tabbacin an gafarta mai? Kenan ya kamata mu dage mu tashi mu yi ibada a cikin wannan wata na Ramadan, ko kuma wannan wata kai na Sha'aban, domin riskan wata na Ramadan, mu yi ibada a cikin watan Ramadan kamar yadda Allah yake so. Allah muke roƙo ya datar da mu. Magana na biyu jama'a shine ɗan tsokaci a ɗan taƙaice akan abin da ya shafi zaɓe wanda ya gabata. Tsokaci akan abin da ya zaɓe wanda ya gabata. Abu na farko dai, kafin zaɓen nan mun yawaita addu'o'i ga Allah. Mun yi addu'a sosai. Ni dai Allah ya sani kusan ba wani zaɓen da ma na taɓa addu'a sosai kamar wannan zaɓen. Dan nakan tashi da daddare musamman in yi addu'a cewa ya Allah ka zaɓa mana shugaba na ƙwarai. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijaba. Ya ce duk lokacin da za ku roƙi Allah ku sakankance a ranku cewa Allah zai karɓa muku. Idan ka ɗaga hannu, kar ka dinga ɗaga hannu kana addu'a kana wai shin anya ko za a karɓa ko ba za a karɓa ba. Duk wanda yake irin wannan Allah bai karɓa addu'a shi. Amma idan za ka yi addu'a ka yanke kawai kai tsaye, in dai ba addu'a ta'addanci kai ba. Akwai addu'a ta'addanci abin da cikin tsarin Allah hakan baya kasancewa. Misali mutum ya ce ya Allah ya sa kada ya mutu, kaga kuma wannan ba zai yiwu ba, dole ka mutu. Ko kuma mutum ya ce Allah ya sa ya zama tsuntsu ya dinga tashi a sama, kaga bayan da zaka ka zama tsuntsu. Wannan ba tsarin Allah ba ne. Allah abu ne mai sauƙi wajen Allah hakan ya faru, amma Allah wannan bai cikin sunnar Allah. Amma duk wani abu da Allah yake yi, idan ka roƙi Allah ka sakankance cewa Allah ya karɓa. To ba ni kaɗai ba, mutane da yawa wannan karan in a baya an yi kuskure, tabbas mutane da dama an yi addu'a wannan karan. Mutane da yawa duk wanda ka gani wani yana da ra'ayin ɗan takara kaza, ni wani nake so in zaɓa, wancan wani yake so ya zaɓa, wancan wani yake so ya zaɓa, amma gaba ɗaya mun tabbata kowa mun haɗe a waje ɗaya shine addu'a. Abinda kuma muke roƙon Allah kanshi shine ba ma cewa dan na sha ganin waɗanda wani ɗan gani kashenin PDP ne amma cewa yake ya Allah ka zaɓa mana shugaba na ƙwarai. Wani ɗan gani kashenin APC ne amma cewa yake ya Allah kai mana zaɓi na ƙwarai. Wani ɗan gani kashenin NNPP ne amma shi ma yana roƙon Allah ya zaɓa mana shugaba na ƙwarai. Da haka da yawa zaka kowa da wanda yake so a ran shi, wanda yake ganin shi ne wanda ya cancanta a gare shi ya zaɓa, amma duk da haka kuma yana roƙon Allah, Allah ya mana zaɓi na alkhairi. Sai dai akwai wasu kuma waɗanda suke ma Allah dabara wai a cikin addu'a, sai su ce ya Allah ka ba wani, ko da ba alheri ba ne ka bashi, in ka bashin sai ya zama alheri. Wannan ta'addanci ne a cikin addu'a. Ka ce ma Allah, kana gaya ma Allah wai ga yanda zai, Allah ka bashi ko ba alheri ba ne, shi din dai muke so ka bashi. Idan ka bashi kuma sai ka sa alherin. Ba a ma Allah haka. Kai dai ka roƙi Allah, ka je ka zaɓi wanda kake ganin to abin da ya faru kenan. Da yawa an je an yi zaɓe, to kuma Allah subhanahu wataala cikin ikonsa sai Allah subhanahu wataala ya kaddara mana ya ba mu wannan wanda yake zaɓaɓɓen shugaban ƙasa. Muna roƙon Allah subhanahu wataala Allah ya taya shi riƙo wannan shugabanci da ya samu. Wannan abin da haka ya kamata kowane musulmi mai imani ka yadda ka yi imani ka kaddara cewa wannan zaɓi ne na Allah.
Zaɓi ne na Allah. A bayan mun yi zaɓi na kanmu, domin a baya in ma ka ce a zaɓa cancanta ko kuma ka ce a Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi, sai a ce kai munafiki ne. Kuma har da mu cikin wayan da muke faɗa, maganar gaskiya kenan. Dan mu kawai abin da muka ce shine wane shine alkhairi. In dai ka ce ba shi ba ne alkhairi, to kai kana cikin munafikai. Kai wani ma mai zafi sai ya fitar da kai, ya ce ka ma fita, ya karanto maka ayoyi na bara'a cewa kai ka ma bar addinin gabaki ɗaya. Wannan zafin din an yi shi a baya, amma wannan karan ko kowa ya koma, ya Allah kai mana zaɓi na alkhairi, Allah kai mana zaɓi na alkhairi. To yanzu abin da ya kamata a gare mu, tunda Allah kuwa ya zaɓa mana wannan, to mu yadda shine alkhairin, kuma insha Allahu ta'ala zai zama alkhairin a gare mu. Domin Allah ne da kanshi ya ce wa'asa an takrahu kutiba alaikum alqitalu huwa kurhun lakum, sai ya ce wa'asa an takrahu shay'an, sai ya ce wa huwa khairun lakum, wa'asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum, sai ya ce wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah subhanahu wa ta'ala ce zai yi wani abin, wannan abin ko a ganin ku alkhairi ne ko kuma sharri ne, alhali kuma wani abin alkhairi ne. Wani abin kuma za ku so shi a ranku, kuna son shi, alhali kuma wannan abin sharri ne a gare ku. Sai Allah ya ce Allah ya san abin da ba ku sani ba, in ji Allah. Allah ce na san abin da ba ku sani ba. Kai zaka ga wani shine alkhairi a ganin ka, domin kana ganin shine zai kaza, shine zai kaza, shine, amma kuma Allah shine allamul ghuyub. Allah shine ya san gaibu, kai abin da ke zahiri kawai ka sani. Shi yasa ko cikin istikhara, daga cikin abin da mutum ke cewa Allah, cewa kake ya Allah kai ne ka sani, ni ban sani ba. Ya Allah ka kaddara min, kai ne mai kaddarawa, ni ban da wani iko. Ya Allah kai ne Allahumma anta allamul ghuyub, anta allamul ghuyub. Ya Allah kai ne wanda ka san gaib. Ya Allah wannan abin in alkhairi ne ka kaddara min shi. Duk wannan abin kana mai da al'amarin ilimin ne zuwa ga Allah. To tunda Allah ya zaba mana wannan, mu gode ma Allah, mu ce ya Allah wannan Allah ya sa zama shine alkhairi a gare mu, mu ɗauka wannan kaddarar mu yi imani da ita. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yayi shi mumini, ya ce al-mu'minul qawi khairun min al-mu'min ad-da'if, sai ya ce wa fi kullin khair. Yace mumini mai ƙarfin imani yafi mumini mai raunin imani a wajen Allah. Amma kuma sai annabi ya ce wa fi kullin khairun, dukkansu suna da alkhairi, inji manzon Allah. Sai ya ce ihris ala ma yanfa'uka wasta'in billah wala ta'jiz. Yace kullun ka dinga ƙoƙarin neman abin da zai amfane ka, ka nemi taimako a wajen Allah, kar ka sake kai kasa a gwiwa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fa in asabaka shay'un, idan wani abu ya same ka a hanyar neman ka, kai kana ganin wane ya kamata in zaba, sai Allah ya baka wane, sai ce fala taqul law anni fa'altu kaza wa kaza wa kaza. Annabi ya ce kar ka yadda ka ce ai da an yi kaza, ai da an yi kaza, ai da kaza, ai da a ce wane da wane sun haɗe, ai da kaza ne, ai da a ce mun ci waje kaza, ai da kaza zai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ka yi haka. Sai ya ce wa inna law taftahu amala shaitan, ya ce ita law kullum tana buɗe ƙofofi da tana buɗe hanyar shaitan ne. Ya ce abin da zaka ce ƙadarullahi ma sha'a fa'ala, wannan ita ce ƙaddarar Allah, kuma abin da Allah ya ga dama shi yake kasancewa. Wannan shine zaɓin Allah, Allah shine ya ga dama ya bashi. Dama Allah ya ce qul allahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khairu innaka ala kulli shay'in qadir. Allah da kanshi ya ce shine malikul mulk, kuma yana ba da mulki ga wanda ya ga dama, ya ƙwace ga wanda ya ga dama, ya ɗaukaka wanda ya ga dama, ya kaskantar da wanda ya ga dama, domin mulki a hannun Allah yake, duk alkhairi a hannun Allah yake. Muka ce maliki yawmiddin, Allah tabarakallazi biyadihi almulk, hannun Allah mulki yake, kuma shi ke ba da shi ga wanda ya ga dama. Tunda ya ba wannan sai mu imani kawai, sai mu yadda. Abu na biyu sai mu taya shi da addu'a. Dama mu kullum fatan mu ga shugabanni shine addu'a na alkhairi, kowane ne kuwa, kowane ne, duk wanda aka ce wa wane ne zama shugaba, abin da sunna ta karantar da mu shine ka taya shi da addu'a, kakka mai mugu addu'a, ka roƙa mai Allah, Allah ya sa ya nasara, ko da ba fatin ku ɗaya ba, ka roƙa mai Allah, domin nasarar shi nasarar mu ne gabaki ɗaya, lalacewar shi ko rashin cin nasarar shi gabaki ɗaya abin akan mu zai ƙare. Saboda haka mu taya shi da addu'a, muna roƙon Allah subhanahu wataala Allah ya sa ya nasara a wannan abu da ya ɗauka. Allah muke roƙo ya sa ya nasara. Wannan shine a taƙaice akan abin da shafi wannan. Mu taya wannan bawan Allah da addu'a, mu yi imani mai da kaddarar Allah, domin in Allah ce inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadar. Kuma yana cikin rukunai ko kuma alamomi na imani cewa akwai al-imani bil qadar khairihi wa sharrihi. Mutum ya imani da kaddara ta alkhairi ko kuma ta sharri, akasin haka. Ma'ana duk wani abu da ya faru da kai ka mai da al'amarin ga Allah, to sai kaga kuma Allah ya sa alkhairi a ciki. Allah muke roƙo Allah ya taya shi riƙo. Ya Allah, wannan zababben shugaba da aka zaɓa Alhaji Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, muna roƙon Allah subhanahu wataala Allah ya sa albarka a cikin mulkinsa. Ya Allah, in ma yana da wani mugun nufi a cikin zuciyar shi, Allah ka canza shi zuwa ga alkhairi. Ya Allah, ya sa ya zama alkhairi ga musulunci da musulmai da ƙasa ga baki ɗaya. Allah ya sa ya mana adalci da mu da waɗanda ma ba mu ba, saboda su ga yadda ake mulki cewa musulmi kowane lokaci mai adalci ne. Ya Allah, muna roƙonka ya sa ya zama alkhairi gare mu da su gabaki ɗaya, ya zama mai adalci a kowane hali. Ya Allah, muna roƙonka Allah ka sa albarka a ciki, da kuma sauran shugabanni da aka zaɓa su ma Allah ka sa albarka a cikin shugabancinsu. Sa'annan zaɓe na gaba kuma da za a yi, Allah ka sa a yi lafiya. Allah kuma shi ma kai mana zaɓi na alkhairi. Allah ka zaɓa mana shugabanni na ƙwarai. Allah ka zauna da ƙasar mu Najeriya lafiya. Ya Allah, ka zubo mana albarka daban-daban a cikin ƙasar mu Najeriya, wacce muka sani da wacce bamu sani ba. Ya Allah, albarka ta kusa ko ta nesa, Allah ka zuba mana ita a wannan ƙasa ta mu Najeriya. Ya Allah, dukkan wani wanda yake nufin wannan ƙasa da wargajewa, ko yake nufin wannan ƙasa da bala'i, ko yake nufin wannan ƙasa da fitina, domin bai samu abin da yake so ba, Allah mai da bala'in shi akan shi. Allah ya tsare mu daga sharrin shi. Kowane ne daga ko ina yake, in dai bai son zaman lafiya a ƙasar nan, so yake a shiga tashin hankali, a shiga fitina, a shiga rashin zaman lafiya, ya Allah, duk sharrin da ya kulla Allah ka mai da shi akan shi. Allah ka amintar da mu, Allah ka ba mu zaman lafiya, Allah ka ɗauka musulunci da musulmai, Allah kaskantar da kafirci da kafirai. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.